Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarlaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasi da zan jara gamar wannan shiri, kuma a tare da ni akwai abokin aiki Cikin yadda Allah da tallafinsa ne shirin zai zo gare ku.
Ahmad Rabiu Ja'in.
Ahmad, barka da shan ruwa.
Da fatan mun sha ruwa lafiya masu sauraro.
Alhamdulillah, ya siyasa?
Wallahi siyasa kasan musamman a nan jihar Kano, da wala Allah kafin mu karasa jihar Kano mu fara leƙa abin da ke faruwa a ƙasa.
Kasan a cikin shirin nan mun kawo labarin wata ƙungiya mai suna Patriots for Good Governance, ƙungiyar nan 'yan kishin ƙasa masu ƙoƙarin tabbatar da Yawwa, to akwai wata ƙungiya mai suna North East Group, ita ma ta bi sahun ƙungiyar Patriot for Good Governance a wajen kiraye-kirayen tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Ebele Jonathan cewa ya shiga jam'iyyar APC ya fito ya nemi takarar shugabancin ƙasar nan.
shugabanci na gari. Wala Allah akwai abin da suka hango, musamman duba da cewa ya taɓa yi an ga kamun ludayinsa.
Ka san an ƙaddamar da wannan kira ne a wato Yola can jihar Adamawa, wato babban darakta na shiyar ita wannan ƙungiya mai suna Isa Tongo ya wannan kira ga Jonathan cewa ya fito lalle ya amsa wannan kira.
Ka san wancan karan wannan ƙungiyar ita ma masu ƙoƙarin tabbatar da shugabanci na gari ita ma abin da ta yi magana.
Wato Patriot for Good Governance ba?
Wadda ta ce matuƙar an kawo tayi ga shi kansa tsohon shugaban ƙasa to fa wajibi ne ya amsa.
Ƙungiyar ta North East Group ta ce ta bakin daraktan shiyanta wato Isa Tongo sun ce suna sa ran Goodluck Jonathan shine zai dawo da mutuncin wato arewa maso gabashin ƙasar nan ta hanyar tallafa musu da ilimi, tunda shi ya ilimi na tsangayu, sannan da gine-gine na makarantu da ya riƙa a yankin arewa, musamman arewa ta gabas.
Wato da ma ƙoƙarin dawo da martabar tsaro a wancan lokacin da kamar yadda ita kanta ƙungiyar ta bayyana.
Sun ba da misalin wasu jami'o'i da akwai Federal University Kashere da ke Gombe, akwai Federal University Dutse da ke Jigawa, akwai Federal University Dutsen ma Katsina, akwai ta Lafiya Nasarawa, akwai ta Lokoja Kogi, akwai Wukari ta Taraba. Duk Jonathan ne a dan haka suke kira lalle lalle wannan aikin alherin da ya kwaso ya zo ya ci gaba da.
To wannan kasan lokaci ne kaɗai zai tabbatar da abin zai kasance.
To ka san kiraye kiraye sun yi wata musamman ma takarar shugaban ƙasa. Yanzu haka akwai Honorable Nasiru Abubakar Yahaya,
wanda muka jiyo shi yana wasu jawabai yayin da matan jihar Kano suka shirya wani taron kira na takarar shugabancin ƙasa.
Na ɗan takarar mu Dr. Ibrahim Eldabi, saboda ƙwarewarsa da cancantarsa ga shi matashi ne, aka ga kuma ya kamata harka ce ta matasa, dole ina buƙatar mu shirya gamannin ƙungiyoyi na 44 local government na Kano State saboda a tattauna akan mu shine ɗan takarar mu kuma shi muke yi da yardar Allah a 2023 insha Allah. Alhamdulillah, mai girma dakta mu ne muka yunkura shi muka ga cancantarsa, ya kamata irin su ne ya kamata shi jagoranci wannan ƙasa tamu, musamman al'amuran da suka taɓarɓare na tattalin arzikin ƙasa da rashin tsaro da makamantin haka da kunci da ake ciki. Ko a yanzu da ba shi da shugabanci a kansa, ina abubuwa wanda ko shugabannin da suke riƙe da mu ba sa iya yin wannan abu. Shi yasa muka ga ya dace muka yunkuro da shi cewa mu zo mu tallata shi ta dole sai ya karɓi takarar a jam'iyyar APC mai albarka. Dakta shi mutum ne jajirtacce, ɗan kasuwa ne, kaman inda daman siyasa ta fi dacewa da ɗan kasuwa. Shi ya san me talaka yake so, shi ya san me mai kuɗi yake so, shi ya san me na ƙauye yake so, shi ya san me na birni yake so. Shi yasa muka ga cancantarsa ya dace da ya tsaya takarar nan ta 23.
Kaji Honorable Nasiru Abubakar Yahaya.
Muzammil, mu dawo nan jihar Kano.
Ka san 'ya'yan kaɗanya sun nuna kuma sun nuna sun sun zuba a jiya.
fara zuba tun Domin kuwa kwamishinoni da dama da masu taimakawa gwamna na musamman da dama duk sun aje mukamansu domin dai tunkarar wancan zaɓe na 2023.
To a yayin da kwamishinonin gwamnatin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ke sauka daga mukamansu domin su je su takara, da wa za mu fara ne?
Ya zuwa yanzu dai akalla mutane sama da 10, kwamishinoni sama da 10, banda da sauran mukamai duk sun sauka daga mukamansu domin dai tunkarar wancan zaɓe.
sauran mukamai Akan wannan gaba ce muka je Honorable Mansur Haruna Dandago ya shigo yana yaba mataimakin gwamna bisa sauka da ya daga mukaminsa na kwamishinan gona.
Ka san da shine kwamishinan gona tun daga waccan tenuwar wato 2015 har zuwa wannan lokacin.
To ga dai Mansur Haruna Dandago.
Ya kammala aikinsa ya aje kujera domin ya fito takarar gwamnan jihar Kano a jihar nan tamu mai albarka. Shi yasa muke gaya al'umma a yi haƙuri, akwai lokaci. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano ya rubuta mai girma gwamna takarda ta cewa ya Ya sauka daga wannan aiki, kuma magana ce ta da yardar Allah za a fito takara. Fatan nan da al'ummar jihar Kano suke masa ne ya fito takara, to mai girma mataimakin gwamna cikin taimakon Allah da yardar Allah zai fito takara.
Amma ba a ce wala Allah akwai kamar ƙalubale ba, duba da mabukata a jam'iyyar suna da dama a yanzu?
Kalubale guda ɗaya ne kawai al'ummar jihar Kano mataimakin gwamna suke so, suna son mutum mai mutunci, suna son mutum mai haƙuri, suna son mutum mai zumunci, suna son mutum mai karamci, suna son mutum mai daraja, suna buƙatar mutumin da ke da alheri a gare su. Da duk 'yan jam'iyyu ma gaba ɗaya duba da mutuncinsa za mu fito mu bashi gudunmawa da ragowar al'umma irinsa. To mu farin cikin da muke a harkar gona, mataimakin gona ya taimaki maza, ya taimaki mata, ya taimaki matasa, ya taimaki al'umma, ya fito da tsare-tsaren abubuwa da yawa, irin shirin appeals, irin shirin KSADP appeals ɗin nan ƙarƙashin Malasin Ibrahim an ɗauki sama da mutum 1,700 an ba su naira miliyan 2 kyauta. Shi yasa 'yan takarkarin da muke so, muke son irin su Aminu Faruk BBD daga Nasarawa, shi ma ya fito takarar nan yadda ka tallafa wa mutum 1000, wannan abin ake nema. To irin ku mutane masu mutunci, masu haƙuri, da mai girma a Wilo na ƙaramar hukumar Gwali, duk irin waɗannan muke so su fito. Shi yasa su Ja'oji daga Tarauni su fito takarar dan majalisar tarayya domin su taimaka wa mataimakin gwamna, mutane masu mutunci, masu karisma, kuma matasa. Ga Kwamar Dauda Lawan, waɗannan mutanen su fito takara a mazaɓinsu daban-daban, waɗannan muke nema a jihar Kano, mai girma gwamna ya sa su a gaba.
To Mansur Haruna Dandago kenan, ambasada daga gidan deputy gwamna.
To ka san daga Bebe Juma a mun je Honorable Ali Sarkin Yaƙi wanda ya shigo yana kira ga al'ummar Kano wajen sanya Murtala Sule Garo a gaba.
Tunda shi ma kaga ya sauka daga wancan mukami nasa na kwamishina.
Gaskiya ne, ga dai Honorable Ali Sarkin Yaƙi.
Mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo, wanda ya ajiye aiki a jiya lami lafiya, ya yi aiki tsawon shekara 7 da watanni, ya yi lafiya, ya samu nasara, ya gama, ya sauka cikin lafiya. Duba da wannan wata mai daraja, wata mai albarka, watan da ake karɓa addu'o'in bayan Allah, na kaskantar da kaina ina roƙonku al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, musamman manyan malamanmu na jihar Kano, mata da maza, ƙananan yara, dan Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san Kano garin musulunci ne, al'ummar jihar Kano masoya Allah ne, masoya manzon Allah ne. Dan Allah muna barar addu'ar ku akan wannan bawan Allah, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo, a sashi a cikin addu'a, musamman a cikin wannan gwalagwalan kwanaki da za su shigo na goman ƙarshen nan. A samu addu'a, a sashi addu'a dan Allah, dan darajar manzon Allah. Allah Ubangiji ya yi masa gwamnan Kano. Allah in ya yi masa gwamnan Kano, Allah ya sa ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano da addinin musulunci.
Ba wai ga iya Honorable Ali Sarkin Yaƙi ba, akwai Honorable Rufai Dan Masanin Ƙofa. Shi ma dai ya shigo da batun cewa tunda Honorable Murtala Sule Garo ya sauka daga kan wancan mukami nasa na kwamishina, to fa yanzu babu abin da ya rage illa kyakkyawan fata da suke masa.
Kiraye-kiraye domin mai girma kwamishinan ƙananan hukumi da ya fito takara, kuma Allah ya taimake mu da addu'o'insu da komai da tuntuɓa da komai, Allah ya taimake mu yanzu ya ansa dan ajiye ma ya ajiye aikinsa a matsayin zai takarar gwamna da izinin Allah a 2023.
Amma ba a ce anya akwai wani babban ƙalubale a tattare da shi ba, duba da jihar Kano tana da girma?
Ai shi ƙalubale na rayuwar ɗan adam, duk mutum da Allah ya ce kai ne, to wani dama sai maka hasada. Shine kalubalen ɗan adam, abin da yake damu kenan, hasada da bakin ciki. Kuma magana ƙalubale a gurin Murtala Sule Garo, me da Musa, duk abin da zaka yi mana shi Allah ya riga yi shi, kuma ya aikin sa lafiya, ya gama lafiya, ya soka lafiya, ya rubuta jama'a lafiya, yanzu kuma muna neman kujerar gaban Allah da Allah.
Ƙananan hukumomi a baya an jiyo su suna ta koke-koke.
Ai magana koke-koken jihar Kano wannan zance ne, yan adawa ne wani ba sa kanon gwamnatin kacokan gaba ɗaya, ba magana wai magana ƙananan hukumomi ne, magana ƙananan hukumomi ba in gurin da ba ma ba. Ni yanzu ni a Bebeji Local Government a yanzu shekara 35 da ta wuce ba mu da aikin titi a ƙananan hukumomi, amma a yanzu Allah ya taimake mu an mana aikin titi, kuma ta dalilin shi sa hali a shugaban ƙaramar hukuma ake wani aikin titi. Bayan haka kuma zan yi amfani da wannan dama na yi godiya ga mai girma gwamna da ya ba mai girma mai gidanmu jagoran mu, ya ba shi dama ya aiki na kwamishina iya shekara 7, ya yi lafiya, ya gama lafiya. A ƙarshe ina jaddada godiya ta ga jam'iyyar APC, ina godiya ga al'ummar jihar Kano, kuma ina godiya dukkan masoya da malamai da masu kuɗi da 'yan kasuwa bisa gudunmuwa da goyon baya da suke ba mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi a wannan faɗi namu na jihar Kano.
Ana ganin mabukata waccan kujera fa suna da dama a tsakar gidan jam'iyyar.
To ai nema ne, ai zaka nauni nema ne ba shi ba mutum nauni a jihar Kano, amma Allah ya yi shi ya zama kwamishinan ƙananan hukumi ya shekara 7 yana yi, dukkan hana kuma wani ai duk abin da aka ce kana neman hannun Allah, duk mutum da ka san ina da raye kai ma zaka nema, shi ma zai nema, ai Allah zai iya ba kuma Allah zai iya ba shi. Wannan buto nema ne ba ko a mutu ko are ba. Muna tabbatar da jama'ar jihar Kano in Allah da Murtala Sule Garo shine zaɓen gwamna a jihar Kano.
A daidai lokacin da Honorable Rufai Dan Masanin Ƙofa ke wannan batu, akwai mutumin Bashir Hayatu Jantile, mai nazari akan al'amuran da suka shafi siyasa.
In ka san ya shigo da wata shawara ga gwamnan jihar Kano, ya ce musamman ana ta sauka ana ta sauka, amma fa yana da wata shawara.
To bari mu ji daga bakinsa.
Na farko, ka firgita ka domin kai gogagge ne. Duk mutumin da yake ganin ya cancanta zai wakilci mutane, to a yi masa jarrabawa ta kai da halinka ga al'umma su gane. Misali, harkar nan ta masa tarayya a nan muke masan abin da ake ciki. Yawancin mutane mai yan arewa zuwa Suke su zama yaran majalisun tarayya na kudu, Yarba ko Iyamurai, injiniyoyi da daktoci, ba sa sanin me ake yi, ba sa iya cewa komai, in an faɗa ba su iya faɗa ba. Saboda haka ana so a samu kyakkyawan wakilci. Saboda haka mai girma gwamna, ina ba da shawara, duk wanda kwamishina da ya ajiye mukaminsa da ke so takar House of Reps, ka samu gogaggen ɗan jarida wanda iya turanci, a ba shi awa ɗaya kowanne a ke shi ya yi awa ɗaya a rediyo ana hira shi a turanci, ya ga al'umma me isa ya bar mukaminsa, me isa yake so ita takarar House of Reps, idan ya je me zai wa mutane, me zai wa al'adar mutane, me zai wa addinin mutane. Domin zuwa suke su zama kurame, su zama hajji kankunan hannu suke riƙewa majalisar tarayya yan uwansu. Wallahi muna gani. Saboda kan wani ya cika da buguzun, duk wanda yake ganin ya cancanta zai iya wakiltar mutane ya zo i hira da awa ɗaya da a turanci, kowa iji shi. Abuja wasu tarayya ba zama a escort ce ta Kano da ake yi da Hausa ba, ko a je a hau teburin siyasa a yi siyasa, ko a je rediyo a ta karaɗi. A'a, magana ce kana da baki, ka san me za ka faɗa, ka san me ake faɗa.
To Honorable Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗalibin siyasar duniya.
Ga mutumin fa Muzammil Ibrahim Lulu.
To amma wai ina kafin mu je gare shi, ka san a ƙananan hukumomi ma fa akwai Honorable Mas'ud Jafar Dan Maliki, wanda shi ma ya sauka daga nasa mukamin na mataimaki na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso.
Amma muka je shi yana jawabi yayin da ya sauka din.
Ina amfani da wannan dama domin na gode wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Hassan Garba Farawa, domin damar da ya bani ne aiki a ƙarƙashin sa na tsawon shekara ɗaya. Ina masa godiya ƙwarai da gaske. Sannan ina amfani da wannan dama bisa ƙa'idojin zaɓe na cewa duk wanda zai yi takara zai ajiye mukaminsa. Wannan mukami nawa da na ajiye, Allah sa haka ne mafi alkhairi a tare da ni. Na ajiye wannan aiki ne sakamakon zan fito ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso. Da fatan Allah ya mana jagora ya ba mu sa'a. Wannan takara ne mun fito ne bisa kiraye-kirayen al'umma da suke mana na ganin mun cancanta mu zo mu wakilce su, da fatan Allah zai ba mu nasara.
To Honorable Mas'ud Jafar Dan Maliki kenan.
To mu je ga ƙaramar hukumar Gwale da muka je Muzammil Ibrahim Lulu na jam'iyyar nan ta NNPP da yake haska al'ummar Gwale wani mutum a jam'iyyar tasu ta NNPP.
Wanda ya ce zai fito da su daga halin da suka shiga.
Al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, muna tabbatar muku wannan bawan Allah Abdulmajid mai rigar fata irin ta goma shi da izo'i a ƙaramar hukumar Gwale, ba wani mahaluki da irin abin da i kuma ita jam'iyyar NNPP haka injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina mu akan a taimaki al'umma, a taimaki mutane, a taimaki matasa, a taimaki mata. Yau duk escon da suke ƙaramar hukumar Gwale da dattijanmu da suke ƙaramar hukumar Gwale da delegate ɗinmu da suke ƙaramar hukumar Gwale, wannan bawan Allah ya yi ta goma shi, ya kawo kaya kabaci na abincin azumi, ya sauke tirela an raba wa al'umma. Yau ƙaramar hukumar Gwale kowa son barka yake, haka ake harkar arziki. Kuma yau ina gaya ma wannan bawan Allah takara fa yake ta majalisar jiha. Yau 'yan ƙaramar hukumar Gwale a to tun kafin ma a je ga ya zama ina wannan bindiga ta abin arziki, ina ga ya zama. Shi sa muke kira ga al'umma, yau mu duk mutumin da izo ice yana yi da mu muna yi da shi. Kuma ita siyasar da kake gaisa demokuraɗiyya kenan, ai demokuraɗiyya haka take. Duk mutumin da ya bin arziki sai mun yaba masa. Kuma Abdulmajidu ka fito ka nema, Allah ne yake yi, in Allah ya baka haka muke so. Kuma irin ku ake nema wanda suke jin kan al'umma lokacin da mutane suke buƙatar a taimake su, lokacin da mutane suke jin kishirwa ka ba su ruwa, ka ciyar da su a daidai gabar da Allah yake so. Duk mutumin da zai ci da bayansa, wannan bawan Allah ya ci da al'umma, ya taimaki al'umma. Bawan Allah nan yayi abin arziki, sai mun yaba masa.
Kaji Muzammil Ibrahim Lulu.
Bayan Muzammil Ibrahim Lulu akwai Nura Bakwankwashi, wanda shi ma ya shigo da irin waɗannan kalamai.
Wannan bawan Allah wakilcinsa da yake buƙata a wannan karamar hukuma ta Gwale, Abdulmajid mai rigar fata, ya zama wajibi a matsayinmu na matasa mu haska wa al'umma karamar hukumar Gwale. Abdulmajid mai rigar fata kwararre ne, ya san hanya, kuma haziki ne. Na tabbata za su yi dariya, na tabbata za su dara, na kusa da kuma sai ya dara. To saboda haka wannan bawan Allah da ya fito wannan takara, ya fito takara ne domin ya ceci dan talaka, ya fito takara ne domin ya aiki da ilimi, ya bawa matasa ilimi da haƙƙin karamar hukumar Gwale wanda ya makale a Abuja. Na tabbata Abdulmajid mai rigar fata a shirye yake da ya karbo domin a sama wa Gwale ɗa mai ido. Duk wanda ya sani a Najeriya, a jihar Kano, wannan karamar hukuma ce mai tarihi, karamar hukuma ce wadda Malam Aminu Kano ya fito daga cikin ta. To shi wannan Abdulmajid mai rigar fata jika ne na Malam.
Aminu Kano ya zama wajibi mu tsaya tsayin daka mu ga ya kai ga gaci domin jam'iyyar NNPP ta samu nasara, domin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu nasara, domin Abba Kabiru dan Yusufa ya samu nasara, domin wannan bawan Allah duk abin da kaga ya mallaka yana salwantar da shi ne ga al'umma, domin mutum ne na mutane, mutum ne na mata, mutum ne na matasa.
To kaji Nura Bakon Kwashe da irin waɗannan shi ma nasa kalaman.
To amma tunda muna jam'iyyar NNPP, mu sake kome cikin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Inda muka je Honorable Abdullahi Zubairu Abiya, wanda yake shine mataimaki na shugaban jam'iyyar na Kano ta tsakiya a jam'iyyar ta NNPP, yayi jawabi yayin rantsar da shugabannin jam'iyyar na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Babban dalilin da ya sa muka zo wannan taro shine domin mu kaddamar da shugabancin wannan karamar hukuma ta mai albarka, ƙaramar hukumar Kumbotso. Alhamdulillah, shugabanni sun yi jawabi. Ina muku fatan alheri, ina muku addu'a Allah Ubangiji ya ba mu nasara a wannan jam'iyya tamu daga ƙasa har zuwa mazabu. Shugabanni, ina jan hankalinku akan cewa ku tsaya sosai domin ku tabbatar da shugabanci na gari, kuma ku tabbatar da cewa mun samu nasara a wannan karamar hukuma ta. Idan an duba yanayi na shugabanci, ba na zato a karamar hukumar Kumbotso an taba fidda shugabanci kamar wannan shugabanni yanzu da muke so a wannan waje. Saboda haka ya kamata ku tsaya ku jajirce, ku tabbatar da cewa an samu nasara a wannan karamar hukuma. Ba tare da bata lokaci ba, na so in yi amfani da wannan dama domin mu fara wannan kaddamarwa, wannan certificate da zamu bayar. Da shugaban jam'iyya ya so ya zo wannan waje, amma kuma saboda waɗansu ayyukan ya tafi Dawakin Kudu, daga nan kuma zai shige Madobi. Saboda haka muna addu'a Allah ya ba mu nasara, Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To Honorable Abdullahi Zubairu Abiya kenan, mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP na Kano ta tsakiya.
To amma ka san shi Alhaji Audu Canji, wanda yake dattijo ne a ƙaramar hukumar Kumbotso, shi ma mun jiyo shi yana jawabi yayin da shugaban kansulin ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Muhammad Dan Baba, ya yi rabon kayan sallah ga marayu a wannan karamar hukuma. Mun ji shi yana jawabi.
Kusan tun da aka kafa karamar hukumar Kumbotso Local Government ba mu samu kansilan da yi mana irin wannan ba. Muna cike da farin ciki akan wannan al'amura da Allah ya kawo mana ci gaba, kuma muna fatan Allah ya bashi ikon gudanar da irin wannan aikace-aikace kowane lokaci. Za mu ci gaba da bayi shawarwari mai amfani domin mu buƙatar mu kowanne lokaci a samu ci gaba a Najeriya da jihar mu da karamar hukumar mu da mazaɓun mu. Na tabbatar maka ba mu taɓa samun ciyaman a karamar hukumar Kumbotso irin Alhaji Hassan Garban Ƙauye Farawa ba, domin shine mai ƙoƙarin haɗa kan kowa a zama ɗaya. Abin dubawa ne, abin a yabbe shi ne. Mun yi ciyaman ɗaya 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 da na kantoma da na waye dai duk akalla guda 24 ko da biyar. A zahirance ba a taɓa yin irin Hassan ba. Allah ya bashi ikon amana kamar yadda ya ɗauka yana aiwatarwa. Da shi da Honorable Alhaji Yawo Yan Shana, Allah ya musu sakayya da alkhairi, domin da jagorancin Alhaji Yawo Yan Shana har Allah ya taimake mu, Allah ya zaɓo mana wannan bawan Allah Alhaji Hassan Garban Ƙauye Farawa ya zama shine shugabanmu a wannan tafiya tamu.
To Alhaji Audu Canji kenan, wanda bayan kammala jawabin nasa Hajiya Hadiza Idris da ke ƙaramar hukumar ta Kumbotso, guda daga cikin iyayen marayu, ita ma ta yi nata jawabin.
Ai wannan tallafi da muna na ƴan marayu ba abin da zamu ce sai dai godiya. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah kuma ya kare mana shi, ya tsare mana shi, Allah ya kare ya tsare, Allah ya sa albarka. Ubangiji Allah ya dafa masa, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa ifi haka, Allah ya saka da alkhairi. Ayo muna cike da munna sosai sosai, domin wata tana nan ma abin da za ta ɗinka wa ƴaƴanta bata da shi, abin da za ta yi wa ƴaƴanta a gida bata da shi, ga sallah ya zo gashi ba uba ba ya ce za a yi. So kaga tallafin da ya muna godiya, godiya muke sosai sosai. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah raba shi da duniya lafiya. Mun gode, mun gode.
An taɓa samun wani kansila da ya taɓa kwatankwata irin wannan abu na iyayen marayu?
A kansa muka fara gani farko, yau muna cike da munna, muna cike da nishaɗi.
To kaji Hajiya Hadiza Idris Kumbotso kenan, ɗaya daga cikin iyayen marayu ta ƙaramar hukumar Kumbotso.
Mu je ga kalaman Hannatu Abdulkadir No Shaking.
No Shaking, eh, ta shigo kenan.
Ita ma tana jawabi ne yayin da ƙungiyar masu gyaran famfo ta jihar Kano suka yi wani rabon tallafi.
A matsayinmu na 'yan kwamitin yaɗa labarai, ina tabbatar masa da cewa saƙo ya isa inda ya kamata ya isa. Duk tafiyar da kaga an gayyaci mace, to tafiyar ce ingantacciya. A matsayinsa na matashi, har yayi tunani yayi wannan abin, to nan gaba abin da ana zai yi sai ya fi haka. Godiya ga Murtala Sule Garo, Kwamanda, Fire for Fire. Godiya ga Khadimul Islam, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan ɗana mu ana za mu ɗaga hannunsu mu tabbatar wa da duniya ya yi abin da ake so. Kira na ga plumbers, to yau kakanku ta yanke saƙa. Za mu isar da saƙo gurin gwamna kuma za mu gaya masa abin da kuke buƙata. Kuma wannan bawan Allah a matsayinsa wanda yake da ƙarancin shekaru har ya sanya wannan abin, Allah ya saka masa da alheri. Kuma ina ba ku shawara, kai har mata ma mu ma muna cikin plumbers ɗin nan. Saboda ni na kawo mata na ce ya taimaka a ba su aikin plumbers, kuma ya koya mata plumbers. In ba ku sani ba, yau na gaya muku Anas ya koya mata aikin plumbers. Abin da yasa muka ce a koya mata aikin plumbers ba don wani abu ba, don mu tsaftace sirrinmu. Kaga sai a tura mata su je su yi aiki.
To ka ji Hajiya Hannatu Abdulkadir, no shakin a jawabanta. Idan muka leka karamar kuma Tarauni, mun ji Honorable Inuwa Sori Gai wanda ya shigo yana murna kan yadda Honorable Amir Abdullahi Kima ya amsa kiran su na ya takara a majalisar karamar kuma Tarauni.
Ale Kima Darmanawa, muna kiranka, muna ma kururuwa, ka fito karamar hukumar Tarauni ka zo ka tare mana majalisar jiha, saboda dan Kwankwasiya ne kai, yaran Kwankwasa ne kai, ka daɗe kana yi wa al'umma hidima. Yanzu ya dace mu zo mu sa matasa a gaba masu jini a jika kamar mu, kamar Aminu Kima Darmanawa, dan Kwankwasiya ne, iya so iceto al'umma daga cikin damuwa.
Wace irin hidima yau al'umma?
To ai ba sai ja'in na zo na yi lissafi ba, amma ai mun san iyayi ne, shi yasa muka fito mu magantu, ba shi isa mu ba, mu kare yaƙin sa, mu kare mutuncin sa. Aminu Kima Darmanawa, shugaban Kwankwasiya gaba ɗaya na jihar Kano gaba ɗaya, muna mai fatan alkhairi a cikin jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi. Kuma sai dai mu gaya muku da izinin Allah, Abba Gida Gida sai ya kaba gwamna a jihar Kano, a fita daga wannan tafka tafkar da ake ciki, a fita daga wannan rashin jidan da ake ciki. Kaga ja'in asibiti babu magani, ba wutar lantarki, gwamnati ba ɗinta ita wannan APC ɗin matsalar ta matsala matsala. Ka sani dan Kwankwasiya ne, akwai na gaskiya faɗa nake yi. Saboda haka ke sa muke so Kwankwasa 2023 a cikin jam'iyyar NNPP, shi ma tare ba daɗewa ba nan zai fito ya kaddamar takararsa. Saboda haka talakawa muna gaya muku na karamar hukumar Tarauni.
Inuwa Sori Gai kenan, dan siyasa a nan jihar Kano.
Ina ga muleka wato unguwar Ɗorayi Babba a unguwar Jakada, inda muka ji al'ummar yankin suna korafi akan filin makaranta da yake fadama a wannan yanki da suka ce karamar hukumar tana neman ƙwace musu, da haka suke roƙo ga mai girma gwamna cewa an fazo lokacin da ya kamata a ce an hafafa al'umma, mai girma gwamna bai sani ba za a ƙwace musu fili, gashi kuma lokacin zaɓe yana tahowa.
Wannan wuri da kuke gani fili ne wanda aka ba mu shi lokacin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta baya, lokacin Dr. Hafizu, Professor Hafizu yana mataimakin gwamna, ya samar mana da shi don a gina mana primary ko secondary school a wajen. Kawai sai muka wayi gari yau an zo gwamnatin local government ta zo yana yanka filaye a wajen, yana yanka filaye a wajen za su siyar. Idan ka duba tun daga nan sunan yankin wajen unguwar Jakada Fadama, idan ka ɗauka tun daga nan Fadama abin da ya kai sai ka tunkara har sai mai kusan nan zaka samu makaranta. Idan ka ɗauka tun daga nan sai ka tunkara har Dorayi Babba sannan zaka samu makaranta. Idan ka ɗauka daga nan gurin, daga nan sai ka tunkara har Dorayi Karama sannan ka samu makaranta. Gaba ɗaya yankin babu makaranta a nan wajen. Sun yanka mana fili a wajen, filaye sun ishe mu, makaranta muke buƙata a wajen. To muna kira ga shugabanmu Khadimul Islam da ya shigo cikin wannan yanayi. Muna cikin masifa, ƴaƴanmu ga mana mun fi 100,000 ba mu da makaranta. Muna kira ga shugabanninmu da Khadimul Islam da Goggo da ɗan sarki jikan sarki da su shigo cikin wannan lamari su fatan mana yancin mu.
To kaji ɗaya daga cikin al'ummar yankin unguwar Jakada kenan da ke
Ɗorayi Babba a karamar hukumar Gwale.
To da fatan sako ya isa.
Kuma Allah ya sa mai girma gwamna ya saurari wannan kuka nasu, a ban masu wannan filin a yi wa al'umma makaranta ko asibiti ko wani abu domin ci gaban su.
Amin summa amin, ni dai zan iya cewa na barka da masu sauraro.
To mai sauraro, a madadin shi Ahmad Rabiu Jayin ɗin da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar da wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum.